Koma gida.
Ni ne ajalinki.
Allah sarki Nuratu, ki haƙuri, laifina ne. Na jawo miki jinyar da baki ji ba baki gani ba.
Ki daina faɗin haka. Duk abin da Allah ya so haka yake tsara bawansa.
Haka ne, gashi za a yi bikin babu ke.
Zan ta taya ki da addu'a. Allah ya baku zaman lafiya, ni kuma Allah ya ban lafiya.
Amin Nuratu.
Yanzu da a ce mutuwa ne, kin ga gurin bikin ma ba zan je ba, saboda ƙasa ta danne ni, kunnuwa na ba sa ji, idona kuma a rufe. Kin ga kenan ai abin gode wa Allah ne, insha Allah inda na samu sauƙi.
Shikenan. Nuratu, Yasir na wuce yana jira na. Ya ce in gaishe ki.
Ina amsawa, ki daina kukan da Allah, ki haƙuri.
Sai an jima.
Ki daina kukan.
Ni ne ajalinki. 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 Wata rana dubinki za ta cika. Zama haɗe ni da ke ga daga.
Kowace amarya tana farin cikin wannan dare, amma sai dai naki daren a yau na bakin ciki ne.
Ni ne ajalinki.
Yasir, ban gane me kake nufi ba.
Kuma kowane ango yakan je wa amaryarsa a wannan daren da kaza, amma ke naki angon a wannan daren ya shi.
Ni ne ajalinki.
Yasir, wasa kake ko da gaske?
Kuma kowace amarya burinta a rayuwarta ta ga wannan daren, amma ke da kin san wannan daren naki haka yake, da ba za ki burin ganinsa ba, domin shine daren mutuwarki.
Yasir, ni ce fa matarka. Ka tuna jiya fa aka ɗaura mana aure. Yau aka kawo ni ɗakinka. Yasir, me na maka zaka kashe ni? Yasir, wani laifi na maka zaka kashe ni?
Zan kashe ki ne saboda
Yaya?
Ya da ganka haka a zaune kana kuka?
Ba komai yaya. Akwai matsala ne.
Me ke faruwa?
Aya, ka yi haƙuri mu shiga ciki sai in gaya maka saboda magana.
Ai baka ban amsar tambayar da na maka ba.
Yaya, magana tana da tsayi ne. Amma ka yi haƙuri mu shiga ciki sai in gaya maka.
Baka bani amsar tambayar da na maka ba. Wai na Fatima ne?
Yaya, Fatima fa ta rasu.
Eh?
Wallahi ta rasu. Ko wata yarinya Jamila da take son Usman. Ta yi juyin duniyar nan ya saurare ta, ya ƙi saurara ta. Sannan ya gaya mata cewa akwai wacce yake so kuma ita zai aura. Fatima kenan. To da ta ga babu yadda za ta yi ta same shi shine ta yi duk kulle-kullen da ta yi ta kashe shi daga Fatima har Usman ɗin gaba ɗaya. Saboda tana takama ita 'yar gidan masu hali ce, 'yar gidan attajiri ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me yasa baka kira ni a waya ba?
To iyaye, na kira wayarka, na kiran duniyar nan wayarka ta ki shiga. Sai na haƙura. Ni kuma gashi nan ni kaɗai ne. Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba domin abin haƙi su abin ko saurara ta ma ba a yi saboda an gaba mu da hali.
Ba komai. Wallahi na yi alƙawarin ba zan bar ta ba. Idan tana takama da kowace ce ita. Bi izinin lahi ni ne ajalinta. Wallahi ba zan bar ta ba. Ta kashe rai har biyu don tana takamar wata ce ita?
Ta ba ta ji ba, ba ta gani ba, ke ce sanadi na silar mutuwarta. Ba zan yafe ba sai na ɗau fansa, ba zan yafe ba sai na ɗau fansa.
Yaya? Wannan ya rige. A ita ce wannan kisan, ga ta nan wannan mai farin mayafin.
Wannan tana ɓangaren?
Eh, ita ce.
Wallahi Abdul, wannan in duk duniya gatanta ne, wallahi sai na kashe ta. Ni ne ajalinta wallahi. Idan duniyan nan gatanta ne, wallahi iya bakin ƙoƙari na sai na kashe wannan yarinya. Wallahi sai na halaka ta. Ita kaɗai rai biyu ma ta kashe. Shiga mu.
Ni ne ajalinki.
Kanwata ba ta ji ba, ba ta gani ba, ke ce sanadi na silar mutuwarta. Ba zan yafe ba sai na ɗau fansa, ba zan yafe ba sai na ɗau fansa.
Kai! Amma yaron nan Yasir ya cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Ba za mu taɓa yafe masa ba. Umma, ba laifin Yasir ba ne. Laifina ne. Laifin 'yarku ce. Son zuciya na shi ne ya jawo mu. Na kashe mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba.
Kisa.
Su waye kika kashe?
Umma, na kashe Usman da Fatima kanwar Yasir.
To, Abdul da Usman, ga Fatima na, kuma ita ce karama a cikin ya kamata kula da ita. Kuma duk abin da ta yi wanda bai dace ba, bai kamata ku zira mata ido ba, ko ba haka ba ne? To ni dai zan tafi.
Ba matsala in Allah ya yarda. Insha Allah za mu kiyaye.
To ni zan tafi, ina dawo kenan.
To Ubangiji Allah shi kiyaye Allah shi kiyaye hanya.
Amin amin. Amin amin.
To
Kawo jakar, ai ni zan raka shi.
Shikenan, na gode. Ke kuma ba sai na gaya miki ba. Ya kamata abin da kika san yayi ki kyau ki.
Ina nan ma, ina nan yaya.
Shine.
Ka san na yi.
Amma ba a ce ka dake ta ba. Yaya baka ce.
Ai ba duka ba
Oh, to kai wai shi ka da kan mai mata ko? To Allah baka haƙuri, Allah shi kiyaye hanya. A dawo lafiya. Mu je. Waya na kuma yiwo ba kasuwa ne waya.
Ai wallahi nake gaya ma ba harka. Wannan matar fa mai tuwon nan. Wallahi nake gaya maka. Tana bi na bashi. Haka ta dinga aikowa ga dai kayan an siyo amma wallahi ba kasuwa.
Da ai.
Wallahi. San ni mutumin tuwo ne.
Wanda baya son tuwo ai ya ba dan gado.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sanda zuwa ja.
Yawa sannu.
Mai ne ko?
Eh, galon ɗaya za a bani.
Kawo kawo. Yawa. Sai dai galan ɗaya ₦500 ne a ja. Sai dai kuma wallahi sai na nemo canji, kin ga babu canji.
A'a, no, kar ka damu. Ka bar canjin kawai.
Rike duka.
Zuba mata, zuba mata.
To na gode hajiya.
Harka ai ta yi.
Eh.
Ai irin sa ake so ai.
To ga shaja.
Oh, sorry. Yawwa.
Na gode. Sai an jima.
To, sai an jima.
Har yanzu 1000 ta zo da sassafe.
Wallahi. Amma kuma ka san wani abu? Wani kallo na ga yarinyar na tana maka fa.
Allah ko?
Wallahi talla na ga gaba ɗaya kamar ta nitse.
Ni ya tunda na ga 500 na manta da magana wani kallo da take. Ya kamata yanzu in je gidan nan in karfo tuwon nan. Ta 1000 nan sai ma in biya ta bashi.
Zan jire ma, zan jire ma.
To ina zago.
Ni ma Allah kawo wata taimaka haka dan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko talla ma zan fara. A sai fetur.
Ƙawata.
Ƙawata.
A wannan zamanin, in budurwa ta ce tana son saurayi,
Eh.
to in ta sanar da shi me abin nan da matsayin ta wurin shi?
Wallahi hakin bani dariya. Wannan wace irin tambaya ce haka?
Ni dai kawai ki amsa mu kai tsaye, kuma tsakani da Allah za ki amsa mu.
Ito, idan son ya kai su, za ta iya gaya mishi, kenan kin ga ta kai ta kawo. Amma idan Hassan bai kai su ba, na menene na faɗa?
To, in ta sanar da shi, in bai amince ba fa?
A'a, yau sai ta haƙura.
Ba za ki gane ba ne. To me yanzu ya kike so a yi?
To ai bari ki ji, ko wace ce wannan ta tabbata mara hankali, mahaukaciya da bata san kanta ba. In ba rashin sanin mutuncin kai ba, ya za a ce kana son namiji? To wannan kawai zubar da mutunci ne, kuma ni ba zan taɓa ɗauka ta mai mutunci ba, kuma wace ce.
To shikenan. Daga yau ki ɗauke ni a cikin jerin matan da suke zubar da mutuncinsu, ba su san darajar kansu ba, ba su da hankali. Ki ɗauke ni a jerinsu.
Jamila, kina nufin ki ce min ke ce?
Ƙwarai kuwa ni ce.
Kamar ki ce kina son namiji. Ni wallahi ba zan iya ba.
Ba za ki gane ba Nuratu. Gayen ya haɗu. Duk abin da mace take nema a gurin namiji, gayen nan ya rufe ƙofa.
Wallahi kin ban mamaki.
Kawai ki taimaka mu.
In taimaka miki da me? Kina ganin zan je in ce namiji kina son shi ne ko me? Ai ba abin da zan taimaka miki. To ba zan iya ba.
A'a, ni dai ban ce ki je kai tsaye ba. Kawai ki raka ni, ni in gaya mishi.
Wallahi kin gani nan babu inda zani yau, dan ba fitowa ne dan in je in ce namiji kina son shi ba.
Kai ban ce yau za mu je ba ai. Ko gobe za ki iya zuwa sai ki raka ni mu je.
Allah ya kai mu, idan kuma ya miki wulakanci ke ta kaso.
Za ki gane ba ne, so ne.
A ni ba san da zan ce namiji ina son shi kai tsaye, gaskiya ba zan iya ba.
Ai ina gaya miki, a ki iya tuwo miyar kuka ki ga kwanciyar hankali.
To waye ce maka ban iya ba?
A to tunda da kin iya ai kin samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai kuke so ne?
Malam, mun ci biyu muna son magana da kai.
Ai duk wata magana da kuke so ku yi, ku yi ta a nan kuma a gaban matata, ina ganin zai fi fa'ida, saboda idan ma ban ba ku ansa daidai ba sai ta bani shawara yadda zan ba ku daidai. Ina jin ku.
Dan Allah malam, tun ranar da na ido huɗu da kai, na ji na kamu da son ka. Son ka ya shiga birnin zuciyata ta inda ba zai fita ba. Na zo ne in gaya maka, in sanar da kai abin da yake damuna a cikin raina.
Yanzu baiwa Allah, saboda Allah kun yi adalci kenan, ki zo ki ganni da matar da zan aura tana watso min kalaman soyayya, ina cafkewa ina jin daɗi. Carab ki ce kina so na, kuma a gaban ta akwai cin fuska.
Dan Allah, dan Allah, me kai baka da tausayi ne? Ka tausaya mu, ni ba zan iya cire son ka a cikin zuciyata ba.
To yanzu dai dan kin kamu da so na shikenan sai ki zo gaban matata ki. To yanzu ma ita ce dai nake ganin in ma tausayin ki zan yi in ce ina son ki ko da so ɗaya ne, ita ce za ta sa nan faɗa. Amma ki zo gabanta kuma kina mata haka, ai bai kamata ba.
Da ma za ki ba wa zuciyar taki da take turo ki haƙuri da ya fi miki sauƙi.
Ke ba da ke nake yi ba.
A'a.
Hargaƙinki da masifanki ya nuna min ke wace ce. To ki yi shiru, ba da ke nake yi ba, dakata, ina yi da wanda ya isa ne, ba da ke nake yi ba.
Ai tun da ya isa ni ma kuma na isa.
To dawo nan, kar ta mauje min ke, dawo nan.
Ke ma ban da abinci, ni gaba ɗaya ma kin ban mamaki. In ban da kaddara, me zaki dan black market? Mai fa, fetur fa yake siyarwa. Amma kin zo da mutunci ki da komai, kina zubo da kanki mutunci kuma har ana tsaya na ga miki magana.
Kina ji na? Yanzu ki zo gabana kina ci mata mutunci kuma ki ce in tsaya in saurare ku.
Kun gani fa ba tashin hankali nake nema a nan ba. Tunda ku na fuskanci tashin hankali kuke nema, ta nan kuka biyo, da Allah ku bi ta nan ku koma.
Ki zo kina ta wani hakikanci, dan Allah kin ga ki zo mu tafi. Haba.
Nake ga riga ki faɗa ta yi. Ke ma da kin samu dama da kin ce kina san ɗan bumburutun. Ina dai kun kasa haja ne, to ku je da hajar ku, ba a dan black market ya ce baya so.
Kin ga ki zo mu tafi. Kawai zo mu tafi, ƙyale shi, amma ka sani wallahi sai ka nemi da
Eh, ba damuwa. Inna ta gaida Aisha, zauna da Allah. Sai ta zauna da Allah, rabu da su. Kin ji fa?
Ita ma da ta samu dama ta ba.
Wallahi cewa na ta yi tana so, ni fa yanzu tuwon nan fa bai ƙara su ba bayanai.
To kwalelanta.
Allah.
Tuwon ka yanzu zan tashi je.
Yawwa, wanda ke ka nake ga zai fa fa'ida.
Wallahi kawai ina tsoron ranar da wata za ta zo ta raba ni da kai ne.
Ke kike tsoron haka, ni na san babu wata wadda za ta raba ni da ke. Kuma soyayya tsakanina da ke ai mutuwa ce ka raba. Ki kwantar da hankalinki kaman kin jika tsimma a cikin ruwa. Kin san ba wani abu da zai tashi hankalin.
Haka ne gaskiya.
Ya kamata mu yi sauri mu je fa, saboda kin gani tuwo nake jira miyar kuka.
Kaya ka cika cin tuwo da yawa.
Ai wallahi idan baki iya tuwo ba ki sani akwai matsala.
To shi kenan zan koya.
Ai wanda mu je kuwa.
Gaskiya ne.
Yawa.
Kin ga nan da gidan fa.
Okay? Mu shiga daga ciki?
To mu shiga.
Ga ta nan.
Sannu baiwa Allah.
Ke ma sannu.
Kin gane ni kuwa?
Ya ba zan manta wannan baƙar fuskar da ta siya soyayyar mutum biyu ba.
Ba komai. Ko me kika gaya min ba zan damu ba. Dama wata alfarma nake nema a wurin ki. Ina son ki nema min alfarma a gurin Usman ya anshi soyayyata.
Abin da ba zai taɓa yiwa ba kenan.
Ba wai ina nufin in ya anshi soyayya ta ya rabu da ke ba. Zai kasance yana tare da ke, yana tare da ni.
Allah sarki, to duk ki riƙe kayan ki, bana so.
Kin gani? In kin min wannan alfarma, gida, mota, kuɗi zan iya mallaka miki.
Allah sarki, to duk ki riƙe kayan ki, bana so.
Ke? Kar ki ga ina binki ta hanyar laluma ki ɗauka sauranki nake ji. Ba sauro nake ji ba. Kwace Usman a wurinki abu ne mai sauƙi a gurina.
Ai kin san abin da ba zai taɓa yiwa ba kenan.
Ina son in bi ki ta hanyar laluma ne, ba wai ina jin tsoronki ba. Kina ji?
To bismillah mana.
Haka kika ce?
Haka na ci. Dan haka a tattara abin mana ƙofar gidanmu.
Ƙawata. Ji, wai gida. Ina gidan yake?
Ba ki ga gida ba amma kin ya ɗauko ƙafafuwan ki kika zo ƙofar gidan?
Ai ni ban ga gidan ba.
Dala ku tattara ku ba mutane guri.
Zo mu tafi, za ka gane fuskar.
Ku fa kun raina min hankali. In ba rainin hankali ba, ku ɗauki wannan kayan ku kawo min, ji kuke za ku siya zuciyata. Ba ku san black market ɗin nan da nake yi ya rufa min asiri, ya min riga, ya min wando ba. To bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Wallahi siyar da man nan ya rufa min asiri wanda wallahi tallahi babu wani abin duniyan da za ku ɗauka ku kawo min da zai cire soyayyar Fatima daga cikin zuciyata. Kun fahimta ai?
Idan Allah dan Annabi Usman ka taimaka min. Na riga da na kamu da son ka. Ba yadda na iya Usman, dan Allah na roke ka. Kuma sayayyan nan tsakani da Allah na maka sayayyan nan ba da wata manufa ba.
Ni ma dan Allah dan Annabi ki tausaya min. Ki ji kaina, ki ji tausayina. Ki tausaya min ni ma wannan kin karfan da ne ba da wani manufa na karfa ba. Ki bar ni in ji da abin da yake gabana, ko ba haka ba ne? Fatima nake so, ita ce a zuciyata, ku tattara kayan ku ban nan wajen.
Haba malam, wai kai dan Allah wani irin mutum ne? Kafa musulmi ne kai? Kai yanzu dan Allah baka tunanin kana da kanwa mace ne? Tsakanin da Allah yanzu idan ta fara soyayya ita irin wannan, idan aka ce ba a santa zaka ji daɗi ne? Amma jibaiwar Allah nan kullum fa ma take da ɗawainiyar son ka, sai wulaƙanta ta kake yi. Kuma an kama kaya ka ce baka son, kuma bayan kai mabukaci ne ka san kana so.
Ni mabukaci ne? Ai ba bara kika ga ina yi ba. Kuma idan ina da tunda ina da kanwa shikenan, bari in koma ƙasa. Uwata sai ki mun wa'azi sai in san kin daura daga inda kika tsaya. Wallahi tallahi in ba ku ɗauke kayan nan kun ban nan wajen da shi ba, zan ɗauki nan. Na rantse da Allah in zane ku da shi. Tunda abin da kuke nufi kenan, ku tattara. Ku ɗauka ku ban, ku ɗauka ku ban nan da shi.
Dan Allah dan
Zo mu tafi.
Iskancin banza, iskancin wofi.
Ya ne?
Lafiya? Duba boyen nan fa. Yan rainin hankalin. Wato sun ɗauke ɗayan ma zuwa take tana ce min ɗan black market. Bata san black market ya mun riga ya mun wando ba.
Wannan ai yarinyar da ta zo nan ce sai mai ko?
Ita dai wallahi da sai dai ka zo ka samu ina ta zuba mata wannan ciyan.
Ta dawo kenan. Ai tun nan da na ga tana ko wani irin kallo. To na san cewa akwai wani abu. 500 ɗin da ta baka ta biyo ka dan 500
A to 500 inda ma 500 ɗin za ta dinga ban ta ce ba ta so na ni da ya ba mu.
Su mata yanzu matsalar suna da problem. Yanzu yanzu nan sai ga yara sun zo sun ai soyayya soyayya. Ni ba yanzu da magana soyayya ba gara fiye watan ₦10.
Wallahi nake ganin
Har ka bani fiye watan ₦10 kawai ya ishe ni.
Ta ɗauki yan bumburutu marasa sana'a ba ta san wannan siyar da man ya rufa mun asiri, ya mun riga ya mun wando ba.
Ya fi ma, ya fi ma. Ya fi ma kwanciyar hankali. Me yake damun kin haka?
Wallahi wani abu ne yake damuna.
Na me?
Wallahi abin da yarinyar nan take yi ne yayi yawa.
Wace ce?
Dole ta takura akan dole sai Usman ya so ta.
Ita rayuwa abin da nake so ki gane shine kawai addu'a. Duk wannan haukan da take yi, idan ba matarsa bace ba, ba za ta aure shi ba. Sannan ta gama haukarta, idan kuma Allah ya sa matarsa ce sai ta aure shi. Sannan ke kanki idan Allah bai sa zai ki zama matarsa ba, da ke har ita ba wanda zai aure shi. Saboda haka abin da nake so ki sa a ranki shine kawai ki haƙuri, ki ci gaba da addu'a. Iya abin da ni kawai zan iya ga miki kenan. Amma wai ki zauna kina zama tunani kina kaza kaza, sai ki je wani abu ya same ki, ni kuma babu ruwana. Allah ma ya gani na fita tunda na gaya miki. Tashi ki je ki sallah. An kira sallah tun ɗazu amma kin zo kin zauna kina tatagumi saboda soyayya. Mahaukatan banza mahaukatan.
Tunda kika kawo abincin nan na ga hankalinki a tashe, me yake faruwa?
Ya hankali na ba zai tashi ba.
Me ya faru to? Gaya min dan Allah hankali na ya
Komai ma fa ya faru.
Komai ya faru. Na me ba?
Wai a ce yarinyar nan ta bi na har gidanmu ta je ta ci min mutunci. Ta ce wai ni in siyar mata da soyayyar ka, idan ina so kuɗi, mota, gida duk za ta bani.
Siyar da soyayya ya ce wani wanda ya kasa mai yana neman mai siya.
To ta ce ko baka so ko bana so dole sai ta yi soyayya da kai.
To da kika ce mata dai ba za ki siyar ba sai ta ce me?
Ta ce da ni da kai ko ba ma so dole sai ta yi soyayya da kai, kuma ta ce in ba haka ba wallahi sai ta ga bayan mu.
To yanzu abin da ya kamata mu jira Abdul ya fito. Idan Abdul ya zo ya samu za mu je gidansu mu kai togaciya. Ni ba na son tashin hankali. Kin ga babbar damuwa na a ce kina so na. Kuma in na kasa man nan in saida in je in siyo wani. Mu kai kara a mana katanga ƙarfe ne da saboda kin ga irin wannan abin kan wani tsautsayi ya zo ya faru, wanda tun farko a samu a raba mu da ita. Yanzu kin ga kin ka abinci kuma babu ruwa. Kuma kin san halina. Eh? Yanzu ya za a yi? Dan siyo min ruwa, na san ba za ki rasa.
Wannan ma ai zancen banza ne, zancen wofi. Dan me za ki riƙa zubar da wa da kanki mutunci? Ki riƙa bin saurayin da ba son ki yake ba. Wannan ai hauka ne.
Ke banda abinki Jamila, ki dinga bin yaron da ba ƙaunar ki yake yi ba, wani irin zubar da mutunci ne. Sai ka ce ba mace ba, ki dinga bin yaro? Jibi da kimar ki da darajar ki da mutuncin ki, ki dinga bin wani wanda ba ƙaunar ki yake yi ba, akan me?
Ana magana kina jin mutane kuwa. Tashi ki ba mu guri. Ba za ki tashi ba?
Shasha mara hankali.
Au, dan ban da ke ba shine kike mun kuka? Saboda ban taba ki ba? Ha! Wani irin shashi su yara ba su da hankali.
Ka dinga bin wanda ba ya son ka.
Ai kana gane mai son ka ko daga ka gan shi a ido, ballanta na ku zauna da shi.
Ki dinga bin namiji ma har gidansu kina cewa kina ƙaunar shi.
Su kuma da aka ce da yake ce musu aka yi neman kai muke da yarinyar. Su ma ɗaya.
Ko ba ita ta zubar mana da mutunci ba, inda bata kai kanta ba ai ba za a faɗa ba ko?
Ke? Amma ba yanzu yanzu nan na je na kai ƙara gidanku na ce a shiga tsakanina da ke ba ne. Me yake damun ki ne? Wai dole ne dole ne sai an yi soyayyan nan?
Da Allah ba shi ba ne. Usman, taso mu yi magana.
Idan na taso Allah ya tsinan, ba zan taso ba, ba zan taso ba.
Dan Allah dan Annabi Usman, ka saurare ni mana.
Ba zai saurare ki din ba.
Ba zan ta ce ba zan saurare ki ba.
To shikenan, bari ma ki gani. Kina ji na? Ai abin da yake faruwa, ban taɓa ganin manya irin wannan ba.
Ai ni ma abin da na gani kenan.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika masa haka?
Kina so ki ga me na masa? Kina so ki ga me na masa? Bari in nuna. So kike so ki ji me na masa?
Allah ki haƙuri.
To bari in nuna masa. Bari in nuna miki abin da na masa.
Dan Allah!
Usman? Usman? Usman! Fati! Fati! Fati!
Amma son zuciya na da rashin tausayi na shi ya jawo mun har Yasir ya nemi ya kashe ni a daren aure na.
Ni ne ajalinki.
Ki dai Allah ya isa, Allah ya wadaran halinki. Wannan haihuwa ba ta yi rana ba. Haka kawai saboda rashin mutunci kin sa na je na sa an kama ɗan mutane. An je an garkame shi, ana ta horar da shi, ana wahal da shi. Akan abin da bai ji ba bai gani ba. To dole in je in sa a fitar da Yasir. Dole in je in sa a fitar da shi, ban yafe miki ba, Allah ya saka masa kuma. Me ki cuce mu? Wallahi ki cuce mu. Ki cuce mu.
Abba! Umma, ji nake kamar zan mutu.
Jamila, kar ki faɗi haka, za ki tashi Allah yadda.
Umma, ba zan tashi ba. Umma, ki yafe min. Umma, ko bayan raina, ki roki Abba ya yafe min.
Ba za ki mutu ba Jamila, Allah yadda za ki tashi. Jamila! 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 Jamila!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna.
Ni ne ajalinki. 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 Wata rana dubinki za ta cika. Zama.